Zikakurin ɗaya daga cikin shugabanni a wannan nahiya tamu ta Afirka, a maƙotanmu Nijar. Wato shine shugaban ƙasar Nijar, Abdulrahman Tchiani. Da farko, kafin na faɗi me yasa na jawo wannan ayar kuma me yasa zan yi masa jinjina da yabo na musamman, lallai ya kamata mu yi masa addu'a ta musamman ga Allah Subhanahu wata'ala ya tsare shi, Allah Subhanahu wata'ala ya kiyaye shi makircin masu makirci, Allah ya zama gatansa, Allah ya zama jin Cani, Allah ya zama ganin Cani. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya duk wanda ke neman Cani da sharri, Allah ya mayar masa da sharrinsa kansa. Allah ya wulaƙanta dukkanin mai sanya wulaƙanta Cani a duniya da lahira. Kan na tsawaita ku da bayani, duk da dai addu'a ce, lallai Cani yayi abun a yaba masa, yayi abun a yi masa addu'a ta musamman mara iyaka mara ƙarshe, saboda abubuwa guda biyu waɗanda suka faru a 'yan kwanakin nan. Da farko, Abdulrahman Tchiani, ƙarƙashin gwamnatinsa, ƙasar Nijar ta zaɓi addinin Musulunci, inda na karanta daidai a jaridu da sauran kafafe na watsa labarai, ƙasar Nijar ta zaɓi addinin Musulunci ya zama shine addini na ƙasar. In na ce addini na ƙasar, ma'ana shine addinin da gwamnatin ƙasar ta yadda cewa yana saman kowane addini. Ba wai ana nufin kowane addini in ba Musulunci ba a Nijar ba za a yi shi ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ma'ana a gwamnatance addinin Musulunci shine Nijar, gwamnatin Nijar ta zaɓa a matsayin addini. Abin da na gani kenan, kuma abin da na karanta kenan, kuma ina fatan wannan abin tabbas haka yake. Sannan abu na biyu, Abdulrahman Tchiani ƙarƙashin gwamnatinsa sun zaɓi yaren Hausa. Gwamnatin ta zaɓi yaren Hausa a matsayin shine yaren da gwamnati za ta dinga amfani da shi a ƙasar. Wato kamar yadda a Najeriya, abin mamaki, abin kunya, ko da yaushe bayan yaren Hausa da muke da shi, da yaren Yarabanci da yaren Inyamuranci da muke da shi, su ne manyan yarurruka, amma saboda tsabar abin kunya da rashin sanin ya kamata, mu a Najeriya sai ake amfani da yaren Ingila. Ingilan da ta cuce mu iyaye da kakanni, ta hana mu zaman lafiya har yau da gobe da jibi in har ba mu hankalta ba, amma har yanzu yaren ƙasar muke saboda ba mu san ciwon kan ba, mu san ya kamata ba. A wannan gabar, Niger ta yi watsi da yaren Faransa, ta yi watsi da duk wani addini da ba Musulunci ba, suka ce shine addinin su a gwamnatance. Lallai ko shakka babu, Cani ya yi farar dabara. Cani ya wana bin hanyoyi irin waɗanda a lahira muna sa rai in Allah ya tambayi Cani, Cani ba zai rasa amsar bashi ba. Lallai Cani ya yi koyi da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, "Inna dina indallahil Islam." Allah ya ce hakika addini a gurin Allah shine Musulunci. Wa maktalafa alladhina ko inda inna dina indallahi islam, ko kuma a wani gurin Allah ya ce, "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan," dukkanin wanda ya zaɓi wani addini daban ba Musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ya ce ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirina, kuma a lahira yana cikin hasararru waɗanda za su ciji 'yan yatsunsu gaba ɗaya. To kaga idan muka duba, lallai Cani kaga yayi farar dabara, ya zaɓi addinin da a lahira ba zai ciji ɗan yatsa ba, ya taimaki 'yan Nijar, ya taimaki kansa. Lallai da wannan muke jinjina ta musamman ga addinin Musulunci da Cani ya zaɓa, ko gwamnatin Cani ta zaɓa a matsayin shine addini. Sannan abu na uku wanda a farko ban kawo shi ba, shine gwamnatin Nijar ta sa doka mai tsauri mai tsanani akan 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, tsinannun Allah kenan, ma'ana masu auren jinsi, waɗanda mu a Najeriya kwanakin baya muka dinga rikici da waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin Najeriya akan ƙoƙarin abin da muke zargi ana ƙoƙarin tabbatar da wannan dokar a Najeriya. Amma a Nijar a wannan lokacin, a wannan gabar, an tsinewa dokar, an tsinewa luwaɗi da maɗigo albarka, sannan an sanya hukunci mai tsanani, an rushe duk wata ƙungiya, an rushe duk wani abu ko yaya ne wanda zai yi lako-lako da ƙyale 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi su sha shagalinsu a Nijar. Allah ya taimaki Cani, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan muke masa addu'a ta musamman a karo na biyu. Allah Subhanahu wata'ala ya taimake shi. Kuma sannan kafin na rufe magana akan Cani, lallai ina shawartar 'yan Nijar, wallahi summa tallahi, Abdulrahman Tchiani, kada ku yadda a waye gari an ce daga nan zuwa shekara 5 shine wai aka ka'ide Cani zai sauka daga mulkin soja ya koma mulkin farar hula.
To na rantse da Allah, ni in zan ba ku shawara ku yadda, ba wai maganan farar hula ba. Kun ga wannan mulkin demokuraɗiyyan, kun ga mulkin siyasa nan da za a koma, shine mulkin da zai dawo muku da wani addinin da ba musulunci ba. Shine mulkin da za a dawo muku da 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi. Ni ne nan na faɗa muku. Shine mulkin da in an zo za a rushe yaren Hausa daga kan shine yaren ƙasar ku, a da muku da wani yaren 'yan iska a zo a dasa muku. Wallahi demokuraɗiyya ba ta tabbata a kowace ƙasa sai kun ɗauko manufofi na ƙasashen yamma waɗanda suke makiya Allah ne, tsinannu ne, azzalumai ne. Wallahi sai kun ɗauko manufofinsu sannan demokuraɗiyyar ku za ta tabbata. Saboda haka shi yasa nake ba ku shawara ku 'yan Nijar,